Zan saka muku. Na tabbata kuna da yaƙinin wannan cikin naka.
Ƙwarai kuwa.
Umma, ya na gaba ɗayanku kun zo?
To banda abin Khalil, ba dole ka gan mu gaba ɗaya ba. Biki ya rage saura kwana 2. Gaba ɗaya ba mu ji ɗuriyar ka ba. Ka kuma san akwai tsare-tsaren da ya kamata a tsatsara da kuma shagulgulan da za mu yi na bikin nan ko?
Kuma duk 'yan makarantar mu za su zo fa yayi, dan Allah ya kamata ka ba mu komai da komai wadatacce saboda kar mu ji kunya ko?
Ƙwarai da gaske.
Ni kaina tun yau ya kamata mu gama shirye-shirye da ƙawayena. Amma ka ƙanƙame hannu kamar ba a san ranka za a yi bikin ba. Khalil, ya kamata zuwa yanzu mun gama duk shirye-shiryen da za mu yi.
Wato, Umma, labarin ne dai ya ɗau wani salo kuma daban.
Kamar yaya?
Hanan ta je asibiti. Likita kuma ya tabbatar mana da cewa tana juna biyu har na wata 3.
Juna biyu fa kace Khalil?
Ƙwarai.
Tsakaninka da Allah kana nufin abin da ka faɗa gaskiya ne?
Haka ne.
Haba yaya. Ya za ka ce mana Hanan tana ɗauke da ciki bayan kuma likita ya tabbatar da har abada ba za ta taɓa haihuwa ba? Gaskiya dai yaya ya kamata ka mai da ita a sake bincike a tabbatar maka da gaskiya saboda kar ta je ta haɗa baki da likita su cuce ka.
Gaskiya ne Samira. Saboda yarinyar nan makira ce, za ta iya haɗa makirci ta je ta kawo maka wata fitina a cikin gidanka. A dai sake bincike a cikin wannan al'amarin, kwata-kwata ni ban ji wannan abin a cikin jikina ba. Haba. Kawai ta ji za ka yi aure ne ta shirya wannan shirye-shiryen makircin nata.
Ni ba makira ba ce, kuma ban iya makirci ba. Idan kina so ki san waye makiri, gashi nan a zaune. Shi ne yake haɗa baki da likita don a cuce ni saboda ya san baya haihuwa, amma ni ina haihuwa.
Wata irin magana ce wannan? Me kike nufi da haka?
Ka san abin da nake faɗi sarai, idan kuma kana so na bayyana musu ne sai na faɗa musu. Kowa ya ji, a yanzu haka ina da ciki, kuma cikin ba na shi ba ne.
Wa iyasu billahi.
Wace irin magana ce wannan to idan ba cikina ba ne cikin waye? Rabiu, dama kai ka aikata min haka?
Khalil, ka yi haƙuri, an samu akasi ne. Na so in zo a baya in baka haƙuri amma ban samu dama ba sai yanzu. Wata 3 da suka wuce, Hanan ta zo gida gurin matata. Matata ba ta nan. Lokacin ina cikin maye bana cikin hayyacina. Na afka mata a rashin sani, na ɗauka matata Farhanci. Don Allah ka yi haƙuri.
Kaga, ni koma menene abin da na sani shine ɗan da yake cikin ɗana ne.
A'a Ahmad, Khalil. Ka faɗa masa gaskiya. Da mu ji kunya a lahira, gwara mu ji a duniya. Cikin da yake cikin matarka ba naka ba ne. Saboda kai baka haihuwa. Ka san wannan. Ni da kai muka kitsa wannan makircin. Ba dan komai ba saboda kada Hanan ta guje ka. Hanan ba juya ba ce, tana haihuwa. Kamar yadda sauran mata kowa take haihuwa. Hanan, da Allah ki gafarce ni. Na zalunce ki. Na ci amanar aikina. Na biye wa mijinki muka yi miki ƙarya. Muka jawo miki gori da zagi a cikin dangi. Da Allah ki gafarce ni ki yafe ni. Ba ki da wata matsala da take damunki. Ki yi haƙuri.
Na yafe muku duk abin da ya faru. Amma ina so ka sani Khalil, ba zan ci gaba da zama a gidanka ba. Saboda ko shari'a musulunci ba ta yarda da haka ba, dole ne ka saki ni ka bani takardata. Idan ba haka ba, zan kai ka ƙarar kotu.
Kun gani? Abin da ya sa kenan ba na so in gaya miki. Ina son ki. Na san na gaya miki Hanan rabuwa zaki ne. Dan Allah ki haƙuri Hanan, kai ki min haka.
Inda a ce kana so na da baka bar ƴan uwanka su wulaƙanta ni ba, don haka ba ka so na, kuma zan tafi gidan ka aiko da takardata.
Hanan.
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya ta za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Ke?
Gaba ɗaya sun ƙi ni.
Haba Aliya, wace irin rashin kunya ce wannan? A gabana ki dinga buɗe baki kina ce ɗana juya.
To akan ƙarya na masa, cewa nake a gaban ki aka faɗa kuma shi ma a gaban sa aka faɗa, ai bai musanta ba.
Kin ga wani cin kunya sai.
Kaga Khalil, ka je gidanmu duk abin da ka aika ka je ka karɓa, na fasa auren, ba zan aure ka ba.
Umma, kin gani ko? Duk sun guje ni. Yanzu da bari mata wannan horon. Ƙasar da asirin mu bai tono ba, asirin mu yana nan a rufe. Yanzu na rasa matar da za ta zauna da ni kenan, ko ce gudu na take?
Hakika, na kasance cikin nadama. Tabbas, an zalunci hannu, kuma Allah ba ya bari zalunci. ‘Yan uwana da duk masu ra'ayi irin wannan na gorantawa wani.
Hello, assalamu alaikum. Hanan, ya gida, ya ƙoƙari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe? Kuna wani asibiti yanzu haka? To ki tura min address ɗin gurin, ban dai gane gurin ba. Allah isa waƙi, ga muna za mu zo yanzu insha Allah.
La ilaha illallah wallahu akbar.
Yanzu aka kira na a waya aka ce wai Hanan ta haihu amma ɗin bai zo da rai ba. Suna asibiti ma yanzu haka.
Bai zo da rai ba? Wani asibiti ne?
Wani asibiti ne, ni ban ma riƙe sunan wurin ba, amma na ce dai su tura min da address ɗin wurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, shirya mu je asibitin mu duba ta ko?
Mayafi ma kawai zan ɗauka da
Allah ya ba ta lafiya.
Wani ina son mu yi wata magana da kai don Allah idan ba za ka damu ba.
Babu komai, ina saurara ki.
Akan maganar Hanan ne da muka je muka duba ta ɗazu. Wallahi ta bani tausayi yadda baka tunani.
Gaskiya ne. Don wallahi ni ma da na ga irin halin da Hanan take ciki, gaskiya hankali na ya tashi. Amma dama ina so in shawarci ki, ina so in ɗibi wasu 'yan kuɗaɗe haka masu yawa, masu kauri in bata don ta ci gaba da gudanar da rayuwarta. Ko ya kika gani?
Hanan ba kuɗi take da buƙata ba. Saboda matsalarta da damuwar da take ciki, kuɗi ba zai iya mata maganin shi ba. Tana da buƙatar a ci tana da mijin aure yanzu a tare da yadda take.
To amma yanzu Farhan, a ina kike tunanin zan je in nemo ma Hanan mijin aure yanzu?
Ba kowa ne ya kamata ya ɗauke mata damuwar da yake tare da ita ba face kai. Domin kai ne silar duk wani tashin hankali da take ciki yanzu. Ka kai ka fi cancanta da ka zamto mijin da za ta aura.
Ki dan Allah, da kin san ba ma irin wannan wasan da ke. Ma wasa kike, dan Allah ki daina. Haba, ta yaya za ki ce wai ni ne na dace in aure Hanan? Ai wannan wata karkatacciyar magana ce ma wanda ba za ta yiwu ba.
Ba da wasa nake maganan nan ba. Wallahi har cikin zuciya na nake faɗi.
To wai ya kike tunanin za a ɗauko auduga da wuta a haɗa su guri ɗaya su zauna? Kin san ba zai yiwu ba? Kar ki manta fa Hanan ƙawarki ce. Ta yaya kike tunanin kuma in ɗauko Hanan in kawo ta gidan nan ku zauna zaman kishi? Ba zai yiwu ba. Farhan, dan Allah mu bar wannan maganar.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Hanan aminiya ta ce. Kuma duk abin da za ta yi wanda zai kawo mana tashin hankali a cikin gidan nan, na san ba za ta yi ba.
Kin ga, Dan tana aminiyanki kuna ganin mutuncin juna da ke da ita a waje ne, zaman kishi fa daban ne. Ni abin da nake gudu, kar garin gyara wata matsala mu ɗauko wata matsalar da ba za mu iya gyara ta ba. Dan Allah ma ki bar wannan maganar mu koma wata maganar daban. Haba.
Honi, karka damu. Tun muna yara ƙanana muka tashi tare da Hanan. Na gama sanin halinta, na san wace ce ita, kuma na san inda ta fuskanta. Don haka in Allah ya ba za ta kawo mana wata matsala ba.
Wai ke da gaske kike ne?
Karka damu, zan taya ka shawo kanta, insha Allahu.
Ke fa kin sani Farhan, duk duniyan nan babu wanda Hanan ta fi tsana fiye da ni. Ta ina ke tunanin zan je in same ta in gaya mata maganar wai ta zama matata in zama mijinta? Wannan ma ba abin da zai yiwu ba ne.
In dai dan ta ita ce, karka damu. Amincewa ka kawai nake nema. Ina so ka yi min izini domin in samu lokaci in je in same ta.
To, na baki izini.
Na gode.
Abu ɗinɗimi kishiya da kamaka.
Mata da miji, mata da miji, mata da miji.
Farhan, ki kula da kanki. Ki dinga cin abinci, kin ji ko? Abincin nan ka inda an tarar baki ci ba, kin ji ko? Zan je gidan gaisuwan nan yanzu, zan dawo insha Allah. Kula da kanki, kin ji ko mama na?
Salamu alaikum. Umma.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Kuna nan?
Lafiya kalau, mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Fita zaki?
Eh, zan je gaisuwa.
To Allah ya kiyaye mu. Anan.
Sanda zuwa.
Yauwa, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Zo mu shiga ciki.
A'a, ni zama mu anan man gashin faɗa. Na taya ki ji maman ɗanki da bai zo a raye ba. Ashe namiji ne.
Eh wallahi namiji ne.
Abin da muka daɗe muna nema, Allah ya kawo na rayayye.
Amma ba irin wannan ba.
Saboda me zaki ce haka?
Saboda na gode wa Allah da ɗan nan bai zo a raye ba. Kin san ta hanyar da aka sami yaron nan. Idan ɗan nan ya girma ya tambaye ni mahaifinsa, me zan ce masa?
Ke kuke da abin da zaki ce mishi, domin kin san ko waye mahaifinsa, kuma kin san inda yake. Kuma hanyar da aka bi aka same shi, kowa ya riga ya san ba laifinki bane.
Ba zan dogara da wannan shaida ba, saboda ba zan so rayuwar ɗan da na samu ba ta suma a haka. Matuƙa ina son haihuwa, amma ba ta kowace hanya ba. Ina so in sami ta ne ta hanya mai kyau.
Haka ne Hanan. Duk wanda ya samu labarin abin da ya faru ba zai zarge ki akai ba, domin abin da ya faru da ke bai wuce ya faɗa akan kowace irin mace ba.
Haka ne Farhan. Na san cewa ba laifina ba ne, amma kuma ba zan dogara da wannan shaida ba. Gwara da Allah Ubangiji ya sa wannan al'amarin ya tsaya a haka. Da a ce ɗan nan ya zo da rai, da wannan taban ba zai taɓa gogewa ba har abada.
Haka ne, Allah isa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Dama na zo ne da wata buƙata a gare ki Hanan. Ina fatan Allah isa ba za ki watsa min ƙasa a ida ba.
To, wace irin buƙata ce? Ki faɗe ta, inda ina da ƙarfin yi miki kuma bata saba shari'a ba, zan yi miki.
Hanan, ina so ki amince ki auri mijina. Domin mu haɗa kai ni da ke mu ɗinke wannan barakar da ta ɓulla a tsakaninmu.
Farhan, kin ko san me ke fitowa daga cikin bakinki? A'a, biki san abin da ke fitowa daga cikin bakinki ba. Ina ga mafarki kika yi. Biki watsa ki ba kika zo gidanmu.
Hanan, ba mafarki nake yi ba, ido na biyu. Kuma a cikin hankalina nake, na san me nake yi.
Farhan, ke kanki kin san cewa ba zan iya tarayya da ke wajen zaman aure ba. Ke aminiya ta ce, ba zan iya kishi da ke ba. Ƙaunar ma da kin nuna min ita kaɗai ta isa, ba zan iya auren mijinki ba. Ki haƙuri.
Hanan, abin da na shaida miki a yanzu shi nake nufi. Kuma wannan maganar ita ce ta kawo ni gurinki.
Farhan, ban riƙe mijinki a rai ba. Kuma na san cewa abin da ya aikata kuskure ne, kuma ya yi nadama. Don haka ba zan iya zaman kishi da ke ba.
Hanan, kar ki watsa min ƙasa a ido, domin na ciwo mijina alwashin. Ni zan zo in same ki, in shawo kanki ki mance da duk abin da ya faru. Idan baki amince da wannan maganar ba, Rabi'u zai ɗauka cewar har yanzu kin riƙe shi a cikin ranki kuma baki yafe mishi ba.
Hanan, dangantakar da take tsakanina da ke ba za ta taɓa samun tangarɗa ba. Don Allah ki daure ki amince ki karɓi batun da na zo da shi. Ba zan taɓa kallon ki a matsayin kishiyata ba, sai dai a matsayin 'yar uwata.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su.
Hanan.
Kar ka yi azarbaɓi ka bar su maji magani.
Hanan.
Mata da miji, ayi mata da miji ne. Mata da miji.
Na san wannan magana za ta yi miki nauyi. Amma ina so ki sani idan baki auri Rabi'u ba, guguwar kaddara za ta ɗauke ki ta kai ki can wani garin inda ba zan dinga ganin ki ba. Don Allah ki amince ki auri mijina Aminiyata.
Farhan, kada ki ɗauki wannan kasarin. Ba na so na shiga tsakaninki da mijinki. Idan na ga mai cutar da ke, sai inda ƙarfi na ya tsaya. Don haka ki janye wannan magana. Kada ki sake yin ta.
Idan kin auri mijina, babu wata baraka da za ta bulle a tsakaninmu. Hasali ma sai dai in samu farin ciki domin ina ganin ki a tare da ni. Kuma wannan dama ce da ta samu wadda za mu gyara barakar da ta fara a baya.
Farhan, ki je ki zauna, ki yi tunani. Kada ki yi saurin yanke hukunci a gaggawa. Ki je ki zauna ki yi tunani da zuciyarki. Maganganunki ga baki ɗaya ba wanda na nutsu da shi. Ki janye wannan maganar. Ki janye ta.
Ba zan janye wannan maganar da ra'ayin kaina ba. Sai dan ban sani ba ko kina hango farin ciki a wani gurin. Kuma ina so ki sani daga yau, amintakar mu ni da ke ta riga ta sauya, domin yadda na ɗauke ki ba a haka kika ɗauke ni ba. Sai an jima.
Farhan. Farhan. Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
Ina so ka yi adalci a tsakaninmu. Ba na so ka musguna wa Farhan. Saboda idan ka musguna mata, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ma ba zan yafe wa kaina ba.
In Allah yadda zan yi adalci tsakaninki da Farhan.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba. Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno, tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa.
Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.